Sabon jawabin Sayyid Mujtaba Khamenei a ranar Idul Ghadir da tunawa da shugabannin juyin juya halin Musulunci. A wani jawabi mai cike da tunatarwa, nasiha da kira ga haɗin kai, Sayyid Mujtaba Hussaini Khamenei ya taya al'ummar Musulmi da masoya Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam murnar zagayowar Idul Ghadir, tare da tunawa da marigayi Imam Khomeini da kuma Shahidi Sayyid Ali Khamenei. A cikin jawabin, Sayyid Mujtaba ya bayyana Idul Ghadir a matsayin ranar da Allah ya cika addinin Musulunci kuma ya kammala ni'imarsa ga bayinsa ta hanyar wilayar Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Ya ce Ghadir ba kawai rana ce ta tarihi ba, illa wata makaranta ce ta jagoranci, adalci da sadaukarwa ga Allah. Ya jaddada cewa rayuwar Imam Ali alaihi salam ita ce mafi girman abin koyi ga Musulmi bayan Manzon Allah, inda ya yi kira ga shugabanni da talakawa da su ɗauki darasi daga halayensa na gaskiya, adalci da jajircewa. Jawabin ya kuma waiwayi tarihin Imam Khomeini, wanda ya bayyana a matsayin jagoran da ya gina tafarkinsa bisa umarnin Allah na tashi domin Allah. A cewarsa, wannan ruhin ne ya haifar da nasarar juyin juya halin Musulunci na Iran, ya kuma kasance tushen ƙarfin da ya haɗa miliyoyin mutane a ƙarƙashin manufar neman 'yanci da adalci. Sayyid Mujtaba ya bayyana cewa Imam Khomeini da Shahidi Sayyid Ali Khamenei sun taka muhimmiyar rawa wajen farkar da al'umma da kuma gano ƙarfin da ke ɓoye a cikin jama'a. Ya ce su ne suka ba wa al'umma alƙibla, suka koya mata dogaro da kai da kuma tsayawa tsayin daka wajen kare mutunci da martabar ƙasa. A cewarsa, makarantar Shahidi Khamenei ita ce ci gaban makarantar Imam Khomeini, wanda ta samo asali daga koyarwar Musulunci ta gaskiya. Ya bayyana cewa wannan makaranta tana koyar da imani, hikima, jarumtaka da kuma kare waɗanda ake zalunta a duk inda suke. Haka kuma, ya yi gargaɗi kan abin da ya kira sabon salon yaƙin maƙiya, wanda ya ce ya fi karkata ga yaɗa ruɗani, ƙarya, ƙarfin gwiwar jama'a da haddasa rarrabuwar kai bayan sun kasa cimma manufofinsu ta hanyoyin yaƙi da matsin lamba. Ya buƙaci al'umma da su kasance masu haɗin kai, su guji yanke ƙauna, su kuma kiyaye amincewa da juna domin kare ƙasashensu da manufofinsu daga duk wani yunƙurin raunana su. A ƙarshen jawabin nasa, Sayyid Mujtaba Khamenei ya yi kira ga matasa, malamai da masu tunani da su ci gaba da gabatar da koyarwar Imam Khomeini da Shahidi Khamenei ga duniya a matsayin makarantar jagoranci, tsayin daka da nasara. Ya kuma roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya ba al'umma nasara da ɗaukaka, ya haɗa shugabannin juyin juya hali da shahidanta tare da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, tare da neman albarkar Imam Mahdi ajjalallahu farjahu sharif. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga.